Ƙasashen duniya ke kwashe mutanensu daga Sudan, a Najeriya kuwa cikin daren jiya ne aka karɓo kimanin yara 70 daga cikin mutum 95 da 'yan bindiga suka sace makonni 3 da suka gabata daga garin Wanzamai na yankin ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. Mutanen da aka sace, waɗanda suka ƙunshi maza da mata, yawanci masu shekaru ƙasa da 20 ne, har ma da yara 20 'yan ƙasa da shekara 10. Akwai kuma wasu dattawa huɗu. Ga dai Abdulsalam Ibrahim Ahmad ɗauke da wannan rahoton.
Irin yadda garin Wanzamai na yankin ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara ya turnuƙe da wani yanayi mai sosarai a daren jiya kenan, bayan da aka samu nasarar karɓo wasu mutanen garin daga hannun 'yan bindiga. Ga kuma abin da wani mutumin garin yake cewa.
Alhamdulillah, yanzu muna cikin farin ciki da jimame abin da ke faruwa a cikin garin Wanzamai. Wani tala'i na rayuwa da Allah ya sauka mana da shi, cikin ikon Allah mun yi addu'o'i, Allah ya karɓi addu'o'inmu, saboda akwai wanda gidan cikin gidajen akwai inda akwai mutum huɗu, akwai inda suna da biyar, suna da shidda, wani kuma akwai mutum 10. Wasu za su zo su ga mutum biyu ne suka dawo ko mutum uku ne suka dawo. Da yanzu gaskiya muna cikin tashin hankali, yanayin da muka ga yan uwanmu suka dawo cikin jimami. Wani dan uwanka ne ma wanda kuke gida ɗaya da shi, amma baka gane cewa wane ne. Mutum ya koma yanda ka san ƙwarangwal, ba ka gane jikin shi. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mana saukin wannan mutane, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa da ita la'i wanda Allah ya sauka mana da shi. Allah ya hito mana sauran kuma annan kuma Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya.
Wani dattijo ɗaya daga cikin iyayen yaran ya ce ana can ana kula da lafiyar waɗanda aka sako.
Yanzu dai a taƙaice suna asibiti, za a duba lafiyarsu.
To a matsayinku na iyaye, ya kuka ji game da dawowar yaran nan?
To sun dawo wasu, amma gaskiya ba mu ji daɗin dawowa yadda muka gansu ba. Sun kashe wasu guda biyu, namiji biyu matashi. Ɗiyanmu suka gaya mamu wa'anda suka dawo tun ma ranar Juma'a da aka yi turan nan aka kashe su.
An ce kun tara kuɗi ne kuka karɓo yaran nan. Shin ya kuka haɗa waɗannan kuɗaɗe da kuka karɓo su?
To gaskiya kuɗin nan wasu dai kan gida suka saya, wasu kuma gonakai. Kuma baicin haka nan wasu ana bara ga waɗanda suke ba su da abin yi. Duk haka aka gwangwama a nan kuɗi Allah ya sa suka kai haka.
Dangane da yadda aka sace waɗannan mutane kuwa, ga abin da wani mutumin garin ya shaida mana.
Sati 3 da wuce kenan yau. Sun je irin bakin daji haka da masu sharan gona da masu ɗanyo itace haka. So to muna dai nan zaune sai ga wani an dawo da shi ya samu rauni, aka ce banda sun buge shi haka da sauransu. Muna tunanin shi kaɗai ne abun ya faru da shi, to ashe ba shi kaɗai ba ne. Kawai ana nan sai aka ce ai sun kora mutane da yawa. Shine bayan sun abun nan aka yi lissafin aƙalla sun kora mutum 90 da wani abu da biyar ne in ba zan manta ba nake sa ran. Kuma akwai yara haka, akwai matasa, akwai dattawa, amma dai yaran kamar su ne suka fi yawa.
To yanzu nawa aka sako kenan?
An saki mutum 70, akwai mutum 25 a hannunsu.
To yanzu ya makomar su sauran da ke hannun 'yan bindigan?
To makomansu sai dai mu ci gaba da addu'a Allah ya masu mafita, amma abin da muke tunanin sun riƙe su ne ƙila wala ya Allah sai an sake ƙara ba su wasu kuɗin fansa.
Aukuwar wannan lamari na garin Wanzamai a jihar Zamfara dai ƙarin manuniya ne game da yadda matsalar tsaro ke ci gaba da addabar jama'a da wani salo irin na tsallen baɗake a yankunan da ake fama da ita a Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Shamsiya na kamar na gata kan moto kan a kori kura can na can gangare kamar da ita aka sauke.
Za a gane ko sauran ko nawa aka rage.
Dakata in koma gida.
Bayan.
Gwaggo ke wannan ɗan asakon bai gana na shi ba ko?
Sama ne. Na yi lahiya.
Kana ciki ne kai?
Amma duka yanzu wannan family ɗin mutum biyu ya dawo. Daga mata Aminu sai da ɗan Abdulkadir.
Wai duka motoci an dawo da su?
Aka ce miki su biyu ne.
Duka an dawo. Mu ɗiyan gidan ba mu gan su ba.
To wasu ba an ce wasu ba su ba da wasu.
Wasu kuma suna nan cikin
Dala.
Galiwa. Na su Halima ma
Akwai kanya, akwai tsada, akwai mangwar, ɗanyen mangwar. Ɗanye can wace kuma ɗan kamar
Kaga shi ne abincin ku. Shaida shi ne abincin.
Wallahi gari suke ba su cabi ɗaya, ruwa cabi ɗaya. Wai ludde, ludde, luddan gari, luddan ruwa. Kai na nan da Allah har nan da jikinta da ƙashinta da nan baka komi ya koma lebur.
Haka suke ko tahiya ba su iyawa.
Ya koma kashi kawai.
Na rantse da Allah kai kwana ne kawai bai kare
Da na ɗauke ta in shiga gida yadda ka san ban ɗau komi ba.
Wallahi tallahi kwanan su ne kawai bai kare ba. Sai lokaci yayi.
Ce an kashe wasu ko?
Ce sun ce ta ce an kashe mutum biyu.
Ko da Nasiru da wa.
Da Saifullahi.
Ada a alaran sun ce ba su ba ba, an ce dai ba a ba da ba.
Haka na ce a ba da. Kai ba shi kada ne ba a ba da ba.
Da mutane da yawa.
Akwai mutane da yawa. Gidan kana mutum huɗu ne, mutum biyu aka ba da.
Irin wannan suna da yawa ko na unguwar mu duk ga sanan duk ba a
Ai kaga ko yaran ko Ibrahim na Asako bai gane shi ba can wannan ma makotan mu ma na ga dan mai ba su ganta.
Amma dai sun ma da halin.
Amma shi ma ina gurin.
Na gashi Kaga dai Halludu da Halludu da Umma da Alasa da Ibrahim na mai koko duk suna nan, ni na gansu da ido na suna ciki.
Ibrahim
Eh, suna ciki.
Shin wai wani
Sai wannan yaron nan gidan wannan mai union ɗin ya sunan shi?
Gambo. Eh, shi ma an ce na ci.
Gaba kaga can daga nan ɗin shi.
Gaba ɗaya fata shi ta kware.
Sanduna ne da an kwara fata da nan.
Sanduna
Buralai ne da fata da an kware ta.
Kaga dai wani mai kwari kwari matashi ba shi ciki.
Sai fallahi. Eh, ba su.
Babu ana rama ba da shi ba. Eh? A yan yara dai ga sanan barkatai. Wasu an wuce da su yan karaye. Su ma an wuce da su.
Wanda ya ga mamaye nashi mai kasusuwa. Wanda ya ga nashi ma mai kasusuwa ya gode ma Allah ma wannan tashi. Kwarai.
Bari zan tura ma wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi. To ko za ka gaya mana me ke faruwa a al'amarin da ke faruwa yanzu a garin Wanzamai?
Eh, alhamdulillah, yanzu muna cikin farin ciki da jimame abin da ke faruwa a cikin garin Wanzamai. Wani tala'i na rayuwa da Allah ya sauka mana da shi cikin ikon Allah mun yi addu'o'i, Allah ya karɓi addu'o'inmu. Wa'anda Allah ya sa suka dawo Akwai mutum 95 wanda muke tunanin sana a hannunsu, amma yanzu ba mu ƙayyade cewa ga iyakar adadin waɗanda suka dawo ba, dan lai ba su ba da su duka ba, saboda akwai waɗanda gidan cikin gidajen akwai inda akwai mutum huɗu, akwai inda suna da biyar, suna da shidda, wani kuma akwai mutum 10. Wasu za su zo su ga mutum biyu ne suka dawo ko mutum uku ne suka dawo. Amma yanzu ba mu iya ƙayyade iya adadin mutanen da suka dawo, amma waɗanda suka dawo sun ce an kashe mutum biyu cikin mutanen da aka ɗauka, su muke da garantin mutuwansu, wanda suka tabbatar da cewa Allah ya musu wafati sun rasu. Sannan yanzu muna cikin jimami, muna fatan waɗanda ke hannunsu Ubangiji Allah ya musu mafita, mu kuma Allah ya ƙara yi mu kariya, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Da yanzu gaskiya muna cikin tashin hankali, yanayin da muka ga 'yan uwanmu suka dawo cikin jimami. Wani ɗan uwanka ne ba wanda kuke gida ɗaya da shi, amma baka gane cewa wane ne. Mutum ya koma yanda ka san ƙwarangwal, ba ka gane jikin shi. Hidimar sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mana sauƙin wannan mutane, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa da ita la'i wanda Allah ya sauka mana da shi. Allah ya hito mana sauran kuma annan kuma Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da ɗan ɗan tatuwa da ɗan ɗan delo hajiya wayyo Allah na sai wallahi. Allah ban taɓa jin wannan mugun abu.
Inna lillahi wa inna
Tashin hankali.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.